To akwai albarka ta gaba wadda tana da alaƙa da albarka Annabi Musa, Annabi Isa. Tana da alaƙa, haka suke tare suke, kamar yadda hajji da umra suke. Shine kashe Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da za a kashe Dajjal ne a cikin wannan ƙasar ta Sham, kuma a daidai masallacin Baitul Maqdis nan ne za a kashe Dajjal. Sharrul ga'ibi yuntazar. Wanda wani idan ya ji an ce kashe Dajjal zai ɗauka ai ba wani abun babba ba ne. A'a, baka san Dajjal ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda wani sahabi da ake kira Hisham bin Ammar al-Ansari yake ba da labari, ya ce ma baina khalqi Adama ila qiyamis sa'a amrun. Yace wallahi tsakanin halitta Annabi Adam har zuwa tsayuwar sa'a babu wani al'amari akbaru min dajjal wanda a mafi girma bisa ga Dajjal. Babu wani al'amari mafi girma sama ga Dajjal tun haifuwar Annabi Adam, tun halittar Annabi Adam har zuwa duniya ta tashi, babu wani bala'i wanda ya girman Dajjal. Hadisi ne sahihi, yana a cikin al-Musnad na Imam Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 16218 da 16220. Sannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 7252 da hadisi na 7253. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 5588. Hadisi ne wanda yake sahihi, babu ko shakka. Don haka babu bala'i wanda ya kai Dujjal. Musulunci bai taɓa haɗuwa da fitina da tashin hankali wadda ta kai fitinar Dujjal. Don shi na kashe Dujjal ba ƙaramin hutu ba ne, ba ƙaramar rahama ba ce ga musulunci. Zai yaƙi duniya, ya shiga gabas zai yamma, kudu da arewa, in ban da garin Makka da garin Madina. Ka duk da garin Madina sai ya dawo daidai inda dutsen Uhud bai iya shiga, ya sa hannu ya bugi ƙasa sai garin Madina ya girgiza. Za mu zo ga wannan bayanin kan aya ta 3 zuwa ta gaba. Za mu zo za ku ji yadda zai yi magarin Madina. Zai zagaye duniya ya riƙa sa ɓarnoni daban-daban. Babu wata ɓanna wadda ka sani da wadda baka sani ba face Dajjal ya zamo shine shugaba gare ta. Don shi ne hadisi Anas bin Malik wanda Imam Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 7131, Imam Muslim a Sahih hadisi na 2933, Imam Ahmad a Al-Musnad hadisi na 4804, sa'an nan da Imam Abu Dawud ya zo da wannan hadisi, hadisin 2216. Annabi ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, illa qad anzara ummatahu al-a'war al-kazzab, face sai ya yi ma al'umma ta kashe da Dajjal. Duk annabawa sai su yi ma al'umma suka shaida da Dajjal, saboda sun san sharrin da ke cikin Dajjal, sun san bala'i da fitina wadda take cikin Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta fitintinu na ayyamu Dajjal da fitinatud dahaima, ya ce ba ta barin wani gida fati sai ta shiga cikin gidan nan ta mari waɗanda ke cikin gidan. Fitina ce, musiba ce wadda dukkanin mai imani ya kamata ya zubar ma hawaye saboda irin bala'in da ke cikinta. Annabi ya ce inna bayna yaday sa'a fitanan ka qita'il lailil muslim. Gabanin kiyamar ta tsayu, ya ce za a samu fitintinu kamar wani yankin dare mai duhu. Musulunci zai ja baya. A wani hadisi ya ce ya kharuju Dajjal fi khifatin min ad-din. Dajjal zai fito a lokacin da addini yayi sauƙi, yayi abin nan, yayi taushi, addini ya ja baya. Mata suna fita tsirara, ana shan giya, ana zinace-zinace dare da rana. Mutane su zo tsakiyar hanya kamar dabbobi suna barbara, ana cin zalunci, a ci dukiyar maraya, A ƙwace haƙƙin talaka, bai da mai ƙwato mishi. Ana kisan mutane dare da rana, babu dalili. Mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba, wanda aka kashe ɗin bai san laifin da yayi aka kashe shi ba. Lokacin da duniya ta cika da irin wannan yanayin, sa'an nan ne Dajjal zai bayyanu. Idan Dajjal ɗin nan ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Dajjal ya kharuju fi ardin bil mashriqi, zai fito wata ƙasa ce a gabas, yuqalu laha Khurasan, wadda ana kiranta Khurasan, wadda wannan Khurasan ɗin yankoka ne na ƙasashe daban-daban, domin yau Turawa sun yi ɗaiɗaiɗai da ƙasashen na Khurasan, sun kakkasa ta. A shekarar 1968 da zuwa 1979 sun yi ta yayyanka ta. Wani yankin tana cikin Iran, wani yana cikin Afghanistan, wani yana cikin Tajikistan, wani yana cikin Turkmenistan, wani yana cikin Uzbekistan. Sun yi ɗaiɗaiɗai da wannan yankin. To a wannan yankin na Khurasan nan ne Dajjal ɗin zai fito. Har ya ce lokacin da Dajjal zai fito ma musulmi suna cikin wani nau'i na yaƙi. Annabi ya tambayi sahabbai shi, ya ce, sami'tum bi madinatin janibin min hafil barri wa janibin min hafil bahar? Ya ce, kun taɓa jin wani gari wanda ɓangaren garin yana bisa tudu, ɓangare kuma yana cikin ruwa? Kun taɓa jin wannan garin? Ƙalu na'am ya Rasulallah. Suka ce, eh, mun taɓa ji ya manzon Allah. Ya ce, to wannan garin, ya ce, la taqumu sa'atu hatta yaghzuwaha 70,000 min bani Ishaq. Ya ce duniya ba ta tashi sai an samu mutum 70,000 daga cikin ɗiya Annabi Ishaq sun yaƙi wannan gari. Ya ce fa'iza ja'aha, idan suka zo ma wannan garin, nazalu, za su sauka bayan garin, falam yuqatilu bi silahin, ba za su yaƙi da takobi ba, walam yarmu bi sahamin, kuma ba su harbi ta wani abin harbi, ba su harba wani mashi. Wa inna ma qalu, abin sani kawai, Annabi ya ce zance kawai za su ambata wanda da wannan zancen za su ci nasara. Wani zance ne? Yace za su ce la ilaha illallah wallahu akbar. Suna faɗin haka, fayyas qutu ahadu janibaiha, sai ɗai daga cikin ɓangare na garin sai ya zubi, ginoni su faffaɗi, gari ya kama girgizawa. Sun mai ƙulu na saniya, sa'an nan karo na biyu su sake cewa la ilaha illallah wallahu akbar, fayyas qutu janibuha al'akhar, sai ɓangarenta na daban wanda yake cikin ruwa shi kuma ya shiga roshewa yana girgiza. Sun mai ƙulu na salisa, sa'an nan su faɗe ta ta uku, la ilaha illallah wallahu akbar, fa yufarraju lahum, sai a buɗe musu garin, fa yadkhulunaha, su shiga garin, fa yagnimuna, su kwashi ganima. Fa bainamahum yaksimuna al-ganaim, suna cikin rabon ganima, iz ja'ahumus sarih, sai ga wani mai shela ya zo musu. Suna cikin rabon ganima, mai shela zai zo, fa qala, ce musu, inna dajjala qad kharaja, kai canku Dajjal ya bayyana. Fa yatrukuna kulla shay'in wa yarji'un, sai su bar komai na ganima, hankali ya tashi, musiba ta zo, su bar komai su fito daga cikin wannan gari. To daga wannan lokacin duniya ta shiga cikin wani yanki na musiba. Zai fito a ɓangaren Iran, Afghanistan, Tajikistan, Turkmenistan da kuma Uzbekistan. Hadisi ne na Abubakar As-Siddiq al-Akbar, yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2235, Sunan Ibn Majah hadisi na 472, Sahihul Jami hadisi na 607, sa'annan Silsila as-Sahiha hadisi na 1591. Wannan ƙasar wadda ita ko musulmi za su yaƙa, wadda ɓangaren tana bisa tudu, ɓangaren tana cikin ruwa, ƙasar Turkey ce. Mun san Turkey wannan? Ƙasar Turkey ce, Turkiya. Za mu zo ita ma kanta in mun zo bayanin Dajjal nan gaba kaɗan. Hadisin kuma yana cikin Muslim, hadisi na 7193 da 7194. A wani hadisi Da Muslim ya zo da shi, kuma Imamu Ahmad ya zo da shi, wannan lafazin na Ahmad ne, ya ce ya kharuju Dajjal min yahudiyati Asbahan. Ya ce ko a Khurasan ɗin, wani yanki ne Dajjal ɗin zai bayyana? Zai bayyana ne a yankin da ake kira Khurasan, abin na Asbahan, wanda Asbahan cikin Iran ne. Annabi ya ce zai bayyana cikin Yahudawan Asbahan, wanda waɗannan Yahudawan tun a wannan lokacin, tun sama ga shekara 1000, sama ga shekara 1000 sun lalaba, sun je suna lalabe, suna lalabe, suna lalabe, har sun kai kansu ƙasar ta Asbahan, don inda Dajjal zai fitowa, don sun san da shi, haƙƙun sun san da shi, kuma sun san Dajjal ɓatacce ne, amma sun yadda za su bi Dajjal ɗin da dai su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin ƙiyayya sun fi gwammace musu bi Dajjal ɗin a shiga wuta duka. Ya ce ma'ahu 70,000 minal Yahudi, tare da shi a wannan garin na Asbahan kam ɗinai yana tare da mutum 70,000 daga cikin Yahudawa. Su ne sojojin shi na farko, su ne mutanen farko da za su fara biye shi, sa'an nan mata su yi tururuwa zuwa gare su. Don haka ga yadda Dajjal gayya ce ta Yahudu da kuma mata da duk wani mai sha'awa da kuma son Yahudu. Don haka zai ci gaba da ƙarfi, ya ci gaba da ƙarfi. Ana haka zai yaƙi ko'ina, ya je ya sa a yi ruwan sama, ya tayar da matacce, shukokinku ya sa su ƙara kyau in kun bi shi, in ba ku bi shi ba kuma ya sa su lalace, ya sa wancin, ya sa ayyuka waɗanda Ubangiji ke yi ya ta aikata su. Sannan yana tafiya ne cikin iska. Don haka musulmi za su shiga cikin wani tashi hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa khiyaru ahlil ardi, ya ce a wannan zamanin mafi alkhairin mutanen ƙasa alzamuhum muhajira Ibrahim, shine wanda ya lizimci ƙasar ta Sham, ya koma can ya zama ne ya tare shi a mafi alkhairi daga cikin mutane. Hadisi yana a Sunan Abi Dawud da hadisi na 2482 da kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3203. Don haka musulmin ƙwarai za su tare a can. Limamin musulmi ma zai kasance a can, shine Imamul Mahadi, bayan ya bayyanu bainal maqami wa rukun a garin Makka, shi ma zai kwashe ya tare ya koma can ƙasar ta Sham. Albarka Allah za ta koma ƙasar Sham, musulmin kirki za su taru ƙasar Sham. Ana cikin sallah asuba, wa yanzilu Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya sauko. Liman na ganin shi sai liman ya ja baya, shi ya gane shi, sai ce a shiga gaba. Faya ummahum, ya limance su. Ana nan cikin masallacin Baitul Maqdis ana sallah, za a ga Annabi Isa. Ba a ma san Annabi Isa har ya faɗa da Dajjal ya kashe Dajjal ɗin ba. Zai zo kawai ya limanci mutane. Fa iza rafa'a ra'sahu min ar-raka'a, idan ya ɗaukaka kai ne daga ruku'i, qala sami Allahu liman hamida, sai ya ce sami Allahu liman hamida. Yana cewa haka, me muke ce rabbana lakal hamdu, sai ce qatalallahu Dajjal. Sai ya faɗa mu duniya ya ce Allah yau ya kashe muku Dajjal. Hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 6812, yana cikin Sahihul Mawarid na Sheikh Nasiruddin Al-Albani hadisi na 1598. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu Isa ibn Maryam indal manara al-bayda sharqi Dimashq. Ya ce Annabi Isa zai sauka a gurin manara, ganuwa albaida ta masallacin Baitul Maqdis a gabas na ainihin Dimashq. Hadisi yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi hadisi na 8507. Wani hadisin kuma na Imamu Tirmizi, Annabi ya ce yaqtulu ibn Maryam ad-Dajjal bi Babil Lud. Ya ce a wani wuri da ake kira Babu Lud, nan ne Annabi Isa zai kashe Dajjal. Sun kashe kunne sun ji haka. Yanzu haka idan ka je Palestine, Za ka ga training base na Yahudawa inda sun ka aje sojojinsu, sun ajiye su na a Babul Lud, suna jira Annabi Isa ya zo kashin Dujjal ɗin. Daidai Babul Lud, ko a intanet ka shiga za ka iya ganin shi. Don haka Annabi Isa ya zo nan ya ce zai kashe Dujjal. Annabi ya ce to shi Dujjal ɗin da ya ga Annabi Isa zai ruga, sai ya kama narkewa kamar gishiri cikin ruwa. Haka zai kama narkewa kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa, haka zai kama narkewa. Sa'an ya ruga, ba ya mutu ba ne. An fahimta? Wani siddabaru ne. Da ƙarshe Annabi Isa zai bi shi ya je ya kashe shi. Cikin karatunmu na gaba can za mu sake dawowa nan, za mu ji yadda za a yi karin batta tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Annabi Isa zai kashe shi, duniya ta samu kwanciyar hankali. Sa'an nan Yajuju da Majuju su bayyanu, kuma a shiga wani tashin hankali. Su ma Yajuju da Majuju a nan ƙasar ta Sham za a kashe su. Wallahi ƙasa ce wadda ta tara albarka mai yawa, ƙasa ce wadda ta tara alkhairi mai yawa. Shi yasa wannan tafiyar da aka ɗauko minal masjidil harami sai aka zo ilal masjidil aqsa. Allah ko bai tsayu nan bai ce allazi barakna haulahu, wadda Allah ya sanya albarka ga gefanta. Ƙasa ce mai albarka. Allah ya magana da Annabi Musa ba karo ɗaya ba a wannan gurin. Hasken Ubangiji ya bayyanu ga dutse wannan wurin, dutsen ya watse, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. A wannan wurin ne aka haifi Annabi Isa ba tare da uba ba. A cikin wannan ƙasar ta Sham ne Dajjal zai mutu, kuma cikin Annabi Isa zai dawo ko? Na aka haifi Annabi Isa a cikin ƙasar, aka je da shi sama. Kuma idan lokacin dawowar shi ya zo, kuma a wannan ƙasar nan ne zai dawo. Idan ya dawo, a nan ne zai limanci mutane, sannan a nan ne zai kashe Dajjal. Sannan Yajuju da Majuju nan ne za su mutu cikin ƙasar. Wuta wadda za ta kama koran mutane da Amerika da ko'ina za ta kora mutane ai ta gudu, za ta tara mutane ƙasar Sham, ta kwana inda suka kwana, ta tashi inda suka tashi, haka za ta kora mutane. Annabi ya ce za ta tara mutane ƙasar Sham. Don haka ƙasa ce wadda ta tara abubuwa masu yawa cikinta. Lokaci yana isa mu ɗauki lokaci ya yi ko? In Allah mai kowa mai komi ya kai mu, insha Allahu ta'ala za mu ɗauka daga nan inda muka tsaya, mu ɗauki sauran falalolin, sannan sai mu cire tafiyarmu zuwa saman sama ta bakwai, domin mu ji wannan tafiyar mai albarka wadda aka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.